A ci gaba da bayanin mu akan halaye da ɗabi'u na gari shine sai yake cewa ko da ba dan wato da dai a ce su halaye da ɗabi'u na gari ba a samu wani dalili mai ƙarfi ba da ya nuni akan su, ba su samu wani tarin dalilai ba da yawa. Ya ce to ko da wannan hadisi da za mu ji shi kaɗai ne ya zo akan cewa bayani na halaye da ɗabi'u na gari, to da ya isa musu, ko da ba a ce suna da tara ayoyi ko hadisai da yawa, amma ɗauka a aya guda ko hadisi guda su suka yi nuni akan halaye da ɗabi'u na gari, to idan mutane suka aiki da su, suka riƙe su, suka yi amfani da su, to lalle da ya isa musu. Yace to mu dibi wannan hadisi da annabi ya bayani, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da yake cewa wato annabi ya ce lalle mutum mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari lalle zai cimma wata irin daraja da matsayi wanda zai samu lada kamar lada wanda ya tsayo yana azumi kullum, bai shan ruwa, kullum azumi shike. Sannan zai samu ladan wanda kullum tsayuwa shike yi baya kwana, kullum yana tsayuwa na sallah, da rana kullum yana azumi, da daddare kullum yana kwana yana sallah. To ladar da za a ba wannan mai wannan aiki to tana daidai da ladar da za a ba mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari. Ka ba ka gani. To wannan hadisin ne yake cewa ko da babu wani aya ko hadisi da ya nuni face wannan shi kadai, to ya isa ya zamo dalili mai ƙarfi da ya kamata mutum ya siffanta da halaye da kuma ɗabi'u na gari. Annabi ya ce lalle ne mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari wato zai samu daraja da kima ta mutumin da yake ini yana azumi kullum da mutumin da yake kwana na sallah kullum, za a ba shi wannan daraja da kima da lada irin tasu. To ka gani fa halaye da ɗabi'u na gari kenan, ya siffanta da duk wani abu da addini ya umarni da shi mai kyau, ya nisanta da duk wani abu da addini ya hani da shi mara kyau. To wannan ya zamo zai samu wannan lada. Sai ya ce shi ne zai samu lada wanda yake kwana yana sallah da kuma wanda yake ini yana azumi, wato baya hutawa. To kaga wannan kaɗai ya isa ya zamo dalili wanda zai zamo hujja mai ƙarhi mai faɗi wadda za ta buɗe maka hanyoyi na ibada, wadda idan ka riƙe ta to lalle za ka yi riƙo da babban wato makami mai ƙarfi wanda za ka samu lada mai yawa a cikin shi. Ba ka yi sallah ba, ba ka yi azumi ba na nafila, amma ka samu ladan masu sallah da azumi na nafila idan ka zama mai halaye da ɗabi'u na gari kenan. Ka zama mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawali, mai kumya, mai tausayi, mai taimako, da duk wani hali mai kyau da aka sani, da duk wata ɗabi'a ta gari, ka siffanta da wannan, to za ka samu babban lada da daraja mai yawa. Sai yake cewa lalle shi halaye masu kyau, ɗabi'u na gari, wata makaranta ce wadda ya kamata wato a buɗe ƙohohinta a kowane gida na musulmi. Ya kamata kowane gida zamo ana koyar da wannan halaye da ɗabi'u a cikin gidan. Uwaye su sanar da ɗiyansu, wato maza su sanar da matansu, wato ‘yan uwa su sanar da ‘yan uwansu, kowa ya sanar da wanda yake ƙasa da shi, ya karantar da shi halaye da ɗabi'u na gari, ya sanar da shi cewa lalle wannan abu ne wanda ya kamata duk musulmi ya siffanta da shi, wanda musulunci ya zo da shi kuma ya karantar da shi. Sannan zai samu lada mai yawa, zai kuma samu daraja da kima a cikin mutane. Dan duk wanda yake da mugun hali ba wanda yake son shi, ba wanda zai so ya zauna da mai mugun hali, mai ƙarya, mai cin amana, mai zalunci, mara gaskiya, mara cika alƙawali. Kaga duk kowa bai son wannan. Kowa na son mai hali na ƙwarai wanda zai cika alƙawali, zai gaskiya, zai amana, zai tausayi. To kaga tun da kai kana so a yi maka, kai ma kamata kai ma wani, ka zama mai wannan halayen, kai ma sai ka samu wanda zai maka irin su. To ya ce wasu wata makaranta ce babba mai faɗi wanda ya kamata kowa ya shiga ya yi iyo a cikinta domin ya sami wato faɗin ilimi a cikinta, ya dogon karatu a ciki. Ya ce kuma harko inda za a fara buɗe wannan ƙohohi na wannan makaranta shine gidajen mutane. Kowane gida su yi ƙoƙarin sanar da ɗiyansu da matansu, su karantar da su halaye da ɗabi'u na gari, domin wannan shine abin da za a tashi da shi na cikin wato tarbiyya ta ɗiya da kuma mata a cikin al'umma. Duk uwaye su tarbiyyantar da ɗiyansu, mata wato su tarbiyyantar da ɗiyansu, haka kuma maza su tarbiyyantar da wato matansu. Kowane ya ƙoƙari ya karantar da halaye da ɗabi'u na gari a inda yake wato da dama, a gidan shi, a anguwarsu idan mai matsayi ne, a wato a ƙasar shi idan shi mai iko ne, sannan miji ga matar shi, uwaye ga ɗiyansu. To wannan idan aka samu haka sai ka isko al'umma ta gyaru, mutane sun taso da halaye na ƙwarai da ɗabi'u masu kyau. Wannan shine abin da ya kamata. Ya ce ya wajaba gare mu mu san wannan, mu sanar da matanmu Wannan abubuwa a cikin rayuwarsu. Wato sannan yake cewa tun farko kamin ma a kai ga magana ta cikin gida, tun wurin wato neman aure misali, ya ce abin da yake wajaba ga kowane ɗan adam shine tun lokacin da zai zaɓi matar shi ta aure, to ya ƙoƙari ya samo mai kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u, domin ita za ta tarbiyyantar da ɗiyan shi kenan, sai a samu tarbiyya a cikin gida. To wacce zaɓi da za ka yi makanka na gari na samun kyakkyawar mata, wato ba wai kyau na zahiri ba, a mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u shi ake magana, ba kyau na zahiri ba, kyawun huska, horinta da wani halittar ta, a'a, kawai ka lura da kyawun halinta da ɗabi'a ta shine abin da zai amfani ka, ba wai surar ta ba, fara ce ko mai kyau ce ko doguwa ko wata kala, wannan ba zai amfani ka ba idan tana da munanan halaye. Domin za a zo idan aka zauna sai ka isko halayyarta tana bayyana ta rashin kyautawa da rashin kirki da miyagun halayenta da ɗabi'u za su saka tsane ta komi kyawanta. Amma komi rashin kyanta, inda tana da kyakkyawan halaye da ɗabi'u, tana da wato nagarta, to za ka so ta saboda wannan. To wacce shine zaɓi na ƙarshe da za ka yi makanka a rayuwarka, shine kuma wato sakamako mai kyau da za ka samu a rayuwarka, ka samu mace ta gari. Shine ka zaɓi mata ta gari tun lokacin neman aurenka, ka samu mai ɗabi'u da halaye na ƙwarai. To wannan shine abin da za ka samu na rayuwa wanda zai amfane ka. Sai ya ce ya wajaba gare ka ka sanya ta, wato ya wajaba, wajibi ne gare ka, wato kada ka sanya ta yi nadama wato akan wannan wato zaɓi da ta yi, ko kuma kai ba za ta sa ka kai nadama ba akan zaɓin da ka yi. Idan mace ce ta zaɓi miji nagari mai halaye da ɗabi'u nagari, ba za ta yi nadama ba, zai kyautata mata, zai riƙe ta amana, zai tausayinta, zai taimakonta. Idan ma mace ce, namiji ya samu mace ta gari, za ta taimake shi, ta tausaya mishi, ta wato girmama shi, ta mutunta shi, ba za ta cuce shi ba, za ta zalunce shi ko ta hayance shi ba idan ya samu mace ta ƙwarai. To haka ma mace idan ta sami miji nagari. To idan aka yi aure sai su zamo sun tarbiyyantar da ɗiyansu akan wannan halaye da ɗabi'u nagari da ake magana, wanda shine makaranta ta farko da ya kamata kowa ya yi ƙoƙarin shiga domin ya karanci wannan abubuwa da ake bayani na kyakkyawan halaye da ɗabi'u wanda za su amfane shi a rayuwar shi ta duniya da ta lahira. Sai ce haka ma ɗiya, wato ya kamata gare su tun lokacin da za a sa su makaranta, wato a sanar da su wannan halaye da ɗabi'u na gari. Duk lokacin da yaro yake zuwa makaranta, ka a zamo karatu da ake mishi kawai ba tarbiyya, a ta sanar da shi in ilimi ne, a ta karantar da shi, ko ma na addini ne ko na boko, ya zamo akwai tarbiyya ciki. In na addini ne dama ana sanar da shi ayoyi da hadisai, ana sanar da shi abubuwa na addini, ana kuma yi mishi nasiha, ana aza shi ga hanyoyi da ɗabi'u na gari, ana koya mishi tarbiyya ta gari. To haka ma kai zan karatu zalla shi kaɗai, haka ma yan boko ne, ana koya mishi boko kuma ana koya mishi kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari wanda zai zama ɗalibi na gari kenan. To wannan shine abin da ya kamata a yi a makarantun ne, haka ma a cikin gidaje, haka ma a unguwanni, a cikin garuruwa, a cikin ƙasa. To wannan zai sa a samu al'umma ta gari wanda za ta kawo ma ƙasa ci gaba da kuma al'umma ci gaba a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Sai su samu sakamako mai kyau a duniya da lahira, sun zama mutane na gari, sun kyakkyawan ayyuka, sun zama masu ɗabi'u na gari, sai ya zama wannan shine dalilin tsirarsu a ranar alkiyama kenan. Al'umma su ta tsira tun daga duniya, su samu wato zama na gari, su samu al'umma ta gari, su samu ci gaba a ƙasarsu, a rayuwarsu, sannan kuma ya zama musu da dalili na cin sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Wannan shine abin da ya kamata ga kowa. Sai ya ce me ya kai buƙatuwar mu ga irin wannan a cikin wannan zamani, mu samu halaye da ɗabi'u na gari, mu karance su, mu san su a aikace, mu koye su a rayuwar mu ta yau da kullum, mu sanya su a cikin a zahiri ana ganin su a ƙasashen mu, a garuruwan mu, a gidajen mu, sannan kuma mu san wato sanar da duk wanda yake da haƙƙi akan mu domin ya tashi da wannan. To wannan shine abin da zai kawo mana ci gaba a rayuwar mu, a al'ummar mu, a ƙasar mu, a kuma gidajen mu da unguwannin mu da kuma al'ummar mu gaba ɗaya. Duk inda ake da samun halaye da ɗabi'u na gari da kyakkyawar wato mu'amala, to sai ka isko an samu ci gaba a wannan wurin. Amma duk wanda ake samun miyagun mutane da ɗabi'u mara kyau, to za ka samu lalacewar tarbiyya da kuma wato lalacewar al'umma, sai ka isko wato an sha wahala a cikin al'umma, babu wato hutawa. Amma aka samu mutane na gari sai a samu hutu a rayuwa, a samu kuma kwanciyar hankali. Wannan shine ƙarshen.